Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahuran 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda a wannan karo muka karɓi bakuncin Alhaji Shehu Yusuf Kura. Ga waɗanda suka goge a harkokin siyasa, za mu iya cewa ba bako bane a gurinsu, domin ɗaya ne daga cikin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar PDP a Arewa, ko mu ce a jihar Kano, kuma wanda ke cikin masu yanke hukunci kan abin da kaje ya zo game da makomar jam'iyya idan lokacin zaɓe ya yi. Alhaji Shehu Yusuf Kura, a madadin masu bibiyar mu, muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum dan uwa, na gode ƙwarai, kuma ina taya ka murna na wannan arziki da muka samu, na ji daɗi. Allah Ubangiji ya inganta mana.
Amin ya hayyu ya qayyum. Sunana Ibrahim Isaac dan uwa Rano, kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu don jin yadda shirin zai kasance. To, Alhaji Shehu Yusuf Kura, a karo na biyu muna maka maraba. Shi wannan shiri bisa al'ada mukan bayar da dama ga bakon da ya shigo domin mu ji takaitaccen tarihinsa a fagen siyasa daga lokacin da aka fara ta zuwa yanzu. Wane ne Shehu Yusuf Kura?
To, jama'a, assalamu alaikum. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Muna yin salati ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, da ahalin gidansa da alayensa da waɗanda suka biyo tafarkinsa tun daga lokacinsa har zuwa ƙarshen duniya. Allah ya sa muna daga cikinsu.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa abin da za mu faɗa a wannan tattaunawa ta zama alheri gare mu, kuma Allah Ubangiji ya sa ta ƙarar da mutane.
Amin.
To ɗan uwa, a harkar siyasa ni ina so in ce na fara ta gadan-gadan tun lokacin da aka zo kafa jam'iyyar PDP nan da muke ciki. Kafin wannan lokaci an yi siyasa ta SDP da NRC, amma mafi yawan lokacin muna aiki. Ba mu shige ta mun bar aiki mun ce mun zama 'yan jam'iyya ba. A lokacin dai da muka fara yin jam'iyya muka san 'yan jam'iyyar PDP ne mu lokacin da ake ƙoƙarin kafa PDP. Domin a lokacin nan ina aiki a Voice of America, PDP tana buƙatar yaɗa labarai da kwarzanta wannan ƙoƙari. Muka yi wani kwamiti na bayan fage. Allah ya ji kan Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi da Dr. Suleiman Kumo da Malam Lawan Dambazau da sauransu, cewa duk abin da ya faru a PDP mu yi ƙoƙari mu watsa labaranta domin talakawan Najeriya su ji. To mun yi wannan aiki, alhamdulillah. PDP ran da aka kafa ta ni na fara ba da sanarwar an kafa jam'iyya da tutarta da launinta da takenta. To tun daga lokacin kuma muke PDP. Kuma alhamdulillahi na zo na tsaya takarar gwamna a cikin jam'iyyar PDP a shekarar 2007. Mun yi takara wajen mutum bakwai ko takwas da shi mai girma Rabiu Kwankwaso da mai girma Abdullahi Umar Ganduje da mai girma Right Honorable Salisu Buhari da mai girma Yusuf Ado Kibiya da kuma sauransu dai. To mun yi wannan takara, kuma a lokacin nan in ka duba dukkaninsu sun fitar da fiƙa a fagen siyasa, ba ma kawai sun yi haƙori ba. Domin wannan ya yi gwamna, wannan ya mataimakin gwamna, wannan ya yi kwamishina, har ya je ya yi manajan director na Ports Authority, wannan ya yi speaker. To kaga ai manya-manyan 'yan siyasa ne. Kuma ni na zo na shiga cikin su muka yi takara, kuma alhamdulillah takarar mu ta zame mana alheri. Saboda haka bayan na yi takara a jam'iyyar PDP na Allah bai bani ba, kuma muka shigar kwaramniyar yaƙin neman zaɓen Ahmed Garba Bichi, duk inda aka zaga da mu aka zaga, Allah a lokacin bai bashi ba. To a lokacin nan kuma sai wata guguwar ta taso, sai muka koma gurin Malam Ibrahim Shekarau. Muka shiga muka ANPP da shi, muka zauna har lokacin da aka zo tsaye da ɗan takarar gwamna. A lokacin da aka tsayar da Salihu Sagir ta kai karo na farko, mu kuma 'yan Ruwa Baba ne. Muka fita muka bi Ruwa Baba muka tafi jam'iyyar ACN, wannan jam'iyyar ACN dai da ta haifi APC. To a haka muka yi da Ruwa Baba.
Da ita aka yi maja da
Da ita aka yi maja. Duk mutanen Ruwa Baba suka muna tare da su har na tsaya takarar zaɓen House of Reps. To kuma burgewa shine jam'iyyar ACN ba ta da kowa a Kano da muka shiga. A lokacin nan ta tsayar da ɗan takarar gwamna ta Nasiru Muktar, mutumin kirki mai tsoron Allah mai gaskiya. To amma da suka ga cin zaɓe suke so su yi, sai suka roƙe shi ya sauka ya karɓi mataimakin gwamna, aka ba Ruwa Baba ya zama ɗan takarar gwamna. To muka shiga, aka shiga zaɓe, muka na tsaya zaɓen House of Reps. An zo za a yi zaɓe Jega, a lokacin INEC ta ɗaga zaɓen farko da za a yi. Saboda haka tun da ƙaramar jam'iyya ce mu a Kano kuma ba mu da kuɗi ba kamar sauran manyan jam'iyyu ba, muka zo aka yi zaɓe, Allah ya yi ikonsa ba mu ci ba.
Ruwa baba bai ci ba, mu ma ba mu ci ba, amma wannan zaɓe ya sake zame mana alheri. Daga baya, bayan mun gama da ruwa baba, kuma jam'iyya ta ACN dama ba jam'iyya ce kafaffiya a Kano ba, jam'iyyar shiga ka yi takara ce. To tunda an gama takara kuma jam'iyyar sai ta fizzling away, sai ta tsiyaye, sai ta zaizaye. To kuma ina za mu tafi yanzu? To sai na koma PDP ɗina. To na koma PDP kuma muka shiga siyasar ƙasa. Aka kira ni, aka bani mai magana da yawun shugaban jam'iyya na ƙasa, wato shine Uche Secondus. A wannan na yi aiki. Daga nan aka tura mu muka yi zaɓen fidda ɗan takarar gwamna a jihar Nasarawa. Daga nan kuma yanzu muka zo har yanzu muna yin PDP. Duk abin da ake yi a PDP, a inda ya kamata mu shiga, muna shiga. A inda ya kamata yara su shiga a ƙasa, a ƙananan, a matsayin ƙaramar hukuma ko mazaɓa, muna barin yara su yi wannan. Amma dai alhamdulillahi, a tarihin siyasan mu a wannan karan dai, duk abin da za a yi a PDP daga kafa ta zuwa yanzu, to idan ba mu shiga an yi da mu ba, to iyayen gidanmu na sama sun shiga an yi da su, su kuma sun sanar da mu.
Haka. Masha Allah. To ai kowa ya ci zomo ya ci gudu.
Gaskiya.
A wannan gwagwarmaya da ka ɗauko tarihinta, wacce gaba ce mafi raɗaɗi ko ka game da wani ƙalubale da har yanzu ba za ka taɓa mantawa da shi ba a cikin gwagwarmayar da aka sha?
To wallahi mutane za su yi mamaki in na gaya maka, ɗan uwa. Kamar na gaya maka, na tsaya zaɓen primaries na faɗi. Alhamdulillah. Ta yi min ciwo, faɗuwar zaɓe tana da ciwo ko yaya ne ma. Na sake tsaya House of Reps na faɗi, amma faɗuwar da ta fi min ciwo ko kuma gwagwarmaya ko kuma ƙalubale ko kuma damuwar da na shiga a PDP nan, wallahi wallahi ita ce faɗuwar Kwankwaso a shekarar 2003.
Ikon Allah.
Faɗuwar Kwankwaso ta yi min ciwo, ta yi min zafi. To amma haka Allah ya kaddara.
Me yasa?
Abin da isa, saboda na farko dai PDP muke, na biyu kuma mun yadda PDP a lokacin nan ta yi alheri a Kano. Mun yadda kuma eh akwai baraka a PDP, amma barakar ta bai kai har a sa za ta faɗi zaɓe ba. To amma Allah ya kawo guguwar Buhari, muka faɗi zaɓe ba da wani dalili ba, ba dan gwamnatin mu ba ta yi ƙoƙari ba, ba dan Rabi'u bai yi ƙoƙari ba, no, haka Allah ya kawo. To wannan ina Voice of America, ni na kira Rabi'u, na ce da shi ka faɗi zaɓe. Yace da ni Allah, na ce Allah ya labai, ka faɗi zaɓe saboda ƙaramar hukuma kaza, 'yan majalisa kaza, 'yan majalisa kaza an ci, ANPP ta cinye. Saboda haka bayan da za a yi ka ci zaɓe a zaɓen da za a yi na gwamna. Yace to ya za a yi? Na ce sai ka yi abin da ake kira triangulation. Kai baka tare da PDP a manufarta ta ƙasa, amma kana tare da PDP a Kano da kuma manufofinka. Sai ya ce da ni ba zai yi haka ba, amma in dai ina so a yi interview, a yi bayani na mutane za su iya raba jam'iyya a zaɓen shugaban ƙasa, su zaɓi gwamna daban, shugaban ƙasa daban. Yace sai dai ka yi hira da mataimakin gwamna. Na kira Abdullahi Umar Ganduje, yana nan da ransa yana jina, wajen ƙarfe 1n dare muka yi hira da shi. Ya yi bayani cewa mutane su fita a yi zaɓen PDP saboda yanzu an gama zaɓen shugaban ƙasa, an zaɓi Buhari, to mutanen Kano dama masu kawar ba aka yi ta wannan. Allah bai nufa hakan mu ya cimma ruwa ba. PDP ta faɗi. Kuma wannan na ga hikimar Rabi'u, saboda inda ya fito ya barranta kansa da Obasanjo misali, tunda Obasanjo ya ci zaɓensa na shugaban ƙasa, amma ya faɗi a Kano. To inda Rabi'u ya barranta kansa da shugaban ƙasa, da bai zo ya yi ministan tsaro ba. Domin sai bayan ya faɗi Obasanjo ya ɗauke shi ya bashi ministan tsaro. To kaga hikimarsa ta cewa a'a, ba za mu raba kanmu da gwamnatin tarayya ba. Domin in mun raba kanmu da gwamnatin tarayya, kamar mun kwancewa kanmu zane a kasuwa ne.
Kuma dama ba za ta samu a gaba a jawo.
Kuma dama kowace dama ta samu ba za a neme shi ba. To wannan faɗuwa abin da ya sa ta yi min ciwo, saboda mu a karkaranmu kowa PDP yake yi. Duk a karkaranmu, duk wanda ka sani babban ɗan siyasa ne wanda zai tara ma jama'a 'yan dangwale, duk 'yan PDP ne. To ya aka yi muka faɗi? To daga baya sai na magana da wani Wazirin Ringim, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Yana cewa Malam Shehu, muna magana da shi ina Washington, ina ta korafi, ina ta complain, yake cewa haka Allah yi, ka haƙura ka bar wannan magana. Saboda haka wannan faɗuwa ta Rabi'u ta yi min ciwo, na ɗaya kenan. Abin da ya yi min ciwo na biyu shine faɗuwar Jonathan. Kaga duk ba faɗuwa ta zaɓe ba ne.
Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan.
Saboda Jonathan an naɗa mu a cikin kwamitin watsa labaransa, special committee na media. Allah ya saka Abba Daba, ina nan yana jina, shi ya zazzaɓo mutane daga ko ina a arewa. 'Yan jarida waɗanda suke da gogewa wajen political communications. Aka ce a nemo su domin su zo su tallan Jonathan a arewa.
Aka haɗa mu, ba na son faɗi sauran, waɗakila ba za su so ba, don kwamiti ne na asiri. Aka ajiye mu a guri guda a Abuja. Aikin da muke kenan ta jaridu da kafofin watsa labaru da Voice of America lokacin tana nan. Mun tashi mutane takanas daga cikin mu, an tura su, wasu sun tafi London, wasu sun tafi Germany, domin dai a yi dangantaka mai kyau yadda za su ba mu positive coverage. Domin yi wannan kuma mun tabbatar akwai alamun cin zaɓen, shi ma kuma aka zo aka faɗi zaɓen. Kuma Allah na tuba, Allah ina baka abin da ya shirya maka ne. Inda Allah ya nufa an ci zaɓen nan a cikin waɗanda muka yi aikin nan a ƙarƙashin shi kulawar Malam Abba Dabo, da in muna da rabo da watakila za mu shiga cikin gwamnatin a babban mataki. To Allah bai ba. To ita ma wannan ta bani ciwo, ba wai don abin da zan samu ba, saboda aikin da na yi, jan aikin da na yi, mu tashi daga
Da ka ji cewar ya cancanci a samu nasara.
Eh, mu tafi Abuja da tsakar dare, mu tafi Mina da tsakar dare a lokacin, mu tafi Sokoto, saboda gobe za a yi hira da ni ko da wani ko da wani, bana son faɗi sunan su. Kuma dole sai an je. Bacci muke, muna bacci akan hanya, 'yan sanda suna rakiyar mu. To wannan faɗuwa ita ma ta yi min ciwo. Sannan kuma sai yanzu duk rigimar da ake a PDP yanzu duk shakiyanci ne. Shakiyanci ne.
Ta yaya aka ta zama shakiyanci?
Yawwa ɗan uwa, ba wata dalilin yin rigima a PDP. Saboda masu rigimar har yanzu sha suke su 'yan PDP ne. Wike bai taɓa fitowa ya ce ba ɗan PDP ba ne, sai dai bijirarre ne. To in kana da ɗa bijirarre, korarsa kake daga gidanka, kana shi abinci kake ci masa mutunci kake ko yaya? Kuma Wiken nan ya shiga gwamnatin APC. Kuma kamar inda yake cewa ban shiga gwamnatin APC ba sai da na nemi izinin jam'iyya. To amma tun da lokacin nan shugabancin jam'iyyar lalataccen shugabanci ne. Abin da isa kenan PDP take cikin wannan halin la ilaha ula'i. Amma alhamdulillahi, yau ɗin nan ko jiya ko yau ko gobe kai za a yi taro na manyan 'ya'yan jam'iyyar PDP na ƙarƙashin ƙasa a Kaduna, da su Makarfin da su Sule Lamiɗan da su waye duk za su haɗu, domin an yi magana kuma ana shirin cewa za a sasanta. Yanzu kotu ta ba Wike jam'iyya, shi kuma Wike ya san ba zai iya yi ba, ɓangarensa ba zai iya yi ba. Saboda haka dole ne a zo a haɗu domin Yana neman taimako, kuma ya ce a shirye yake a zauna a sasanta.
Yana neman taimakon.
Saboda haka akwai mutane biyu da har yanzu suke kartar ƙasa, amma dai ba su da ƙarfin da za su iya ja. Saboda haka abin da ake jira yanzu, kuma wannan ita ce magana ta hankali, abin da ake jira yanzu akwai shari'u har da ta mai gidanmu. Mai gidanmu ya zo zai tsaya zaɓe, babu hujjar da za ku hana shi ya tsaya zaɓe. Ni na san lokacin da aka kama Sule Lamido da aka ɗaure kawai saboda yana so a kafa PDP. Mutumin da isha wahala, Allah ne ya fito da shi. Dan ka tambayi Abdulkarim Ɗayyabu wahalar da suka sha lokacin da gwamnatin Abacha ta sa aka kama su, Allah ne ya fito da su. Saboda haka a ce Sule Lamido zai tsaya takarar shugabanci na PDP, jam'iyyar da suka kafa ta, shi yana daga cikin mutum bakwai da aka fara har suka zama 34, har suka a ce ya zo zai kawai shugabanci ce zai yi, in yayi ya ci alhamdulillah, in yayi bai ci ba gidansa zai tafi. Amma yaran da ko a lokacin da ake kafa PDP ba a ma san inda suke ba.
Ba su shiga siyasar ba ma.
Ba su ma shigo siyasar ba. Kuma tun da aka kafa PDP ba su ci ba, ba su yi ba kai, sai da aka kira su su zo su ci arzikin PDP. A ce su ne za su hana shi ya tsaya zaɓe, ai kaga da ciwo. Saboda haka ya je kotu, ko in ce mun je kotu, kuma kotu ta yanke hukunci cewa shi yake da gaskiya ba PDP ba. To PDP ta ɗaukaka ƙara ta tafi Court of Appeals. Saboda haka akwai wajen shari'u guda biyar a gaban Court of Appeals. Su ma wannan shari'ar da aka yi ta Badin da basu ji daɗin ta ba, sun ɗaukaka ƙara. Saboda haka yanzu ƙararraki wajen guda shida ne.
To kaga PDP da har yanzu bata dawo hayyacinta ba.
Bata dawo ba hayyacinta, amma yanzu a farke take dai, tana kwance ta kasa tashi. Ka san mu tsofaffi
Sai ta sha allurai da operation kala kala.
Allurai, yauwa, sai ta sha allurai an jijjiga ta.
Za mu dawo kan batun rikicin PDP din. Amma idan akan na koma kan batun baya na tarihin gwagwarmayar siyasar ka. Ka taka rawa a gidan Ambassador Aminu Wali. Haka zalika ka taka rawa a gidan tsohon gwamnan Jigawa Alhaji Sule Lamido. Ina Shehu Yusuf Kure ya fi ƙarfi ne, kuma ina dalili na tauna wannan taura guda biyu a lokaci guda?
Wato duka ina da ƙarfi a cikinsu. Ka san ita siyasa ta mutuntaka aminci ne. Kuma siyasa mutane ne suke ɗaukar siyasa mummunan al'amari, saboda 'yan siyasar Najeriya sun ɓata ta. Cewa sai ka yi ƙarya, sai ka yi yaudara, sai ka yi ha'inci, sai ka yi rashin gaskiya, sai ka ci amana. Ɗauka ma ake ita ce siyasar. A zahiri siyasa abu ne na mai daraja, mai kima. In ka ɗauki Aminu Kano, duk duniya ba wani zai gaya maka laifin Aminu Kano.
na mu'amalarsa da mutane, da amanarsa, da gaskiyarsa, da kishin jama'arsa, da san talakawansa. Ko haka Sardauna, Malam Aminu Kano ya yi lecture, nake jin a Babban Dodo Zaria, yake cewa an kashe Sardauna, banda gida da gona ba abin da Sardauna ya bari. Abin da Malam Aminu Kano, Allah ji kansa, da shi da Sardauna suke faɗa, duk bambancin siyasar mu da Sardauna, Sardauna ba azzalumi bane, bai saci kuɗin kowa ba, domin mutuwa kawai ya bar gida da gona. Kaga idan ɗan adawa zai faɗi gaskiya akan wannan suke adawar siyasa da shi, ai shi ne tsananin tsananin mutuntaka. Saboda haka lokacin da nake tare da Aminu Wali, na san shi tun yadda ya takarar gwamna a 1983. Na san shi. Saboda haka lokacin da aka zo kuma ya san PDP nake, kuma ya san irin gudunmawar da zan bayar a PDP. Mai girma dan takarar gwamna Sadiq Wali ya kira ni, ya ce yana so ya zo in taimaka masa, musamman a harkar mu'amala da 'yan jarida da kuma wayar da kan jama'a. To kafin ma ya kira ni, already ɗana Santuraki ya kira ni. Saboda haka kaga ba zan iya kin yi ba, kuma duk na gaya musu ba damuwa, tunda duk PDP muke yi ba. Ni dai PDP kawai ita ce a gabana. Kuma ba ni kaɗai zan yi ayyuka nan ba, sun haɗa mu da wasu. Ni zuwa zan yi in shugabanta, in tabbatar komai ya yi daidai. Amma aƙidata ta siyasa da aƙidata ta tafiyar da mutane a harkar siyasa duka ta dace da ta Sule Lamido da ta Aminu Wali. Amma yanzu ba zamanin su bane, zamanin 'ya'yansu ne. Mu ma yanzu dole mu haƙura mu bar wa 'ya'yan. Akwai abin da yanzu misali Sadiq Wali zai ce da ni, "Yallaɓai, zo kai min kaza," in ce, "A'a, Your Excellency, nemi wane da wane da wane su yi maka." Yanzu nan haka magana nan da nake yi, Isa Ashiru Kudan, ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna, ba irin neman da bai min ba, tunda na zauna a Kaduna, na yi aure a Kaduna, na haihu a Kaduna. Saboda haka zai iya ɗauka ta ɗan Kaduna, kuma ina da kwakwarar dangantaka da shi. Ya kira ni mu zo mu tafiyan nan, dama na taɓa taimaka masa shi ma. So a PDP duk wannan ikira ne ya ce da ni zo mu harkar PDP, kuma na san za ka iya, to zan yi masa gwargwadon abin da zan iya bisa riƙon amana da gaskiya. Ni ba na sa rai, tunda na yi takarar gwamna Allah bai bani ba, na yi takarar House of Reps Allah bai bani ba, ba zan sake yin wata takara ba.
Au, ka yanke ƙaunar da yin
Na yanke. Ka san dalili? Saboda shekara ta 60 da wani abu da biyar ko da huɗu. Kuma magana ta gaskiya, matasa masu jini a jika, masu basira da ƙwaƙwalwa, wanda suka fi mu sanin duniya sun taso yanzu. Idan zan ringa rigima ina neman House of Reps ko ina neman gwamna ko ina neman wani abu a wannan lokaci, ina ganin ban yi wani baya na adalci ba, saboda sai an ɗaga, sai mutane sun, yanzu misali ɗauki Sule Lamido, gwamna ya gama shekara 8, ya yi minista, ya yi sakataren jam'iyyar SDP, ya yi shugaban jam'iyyar SDP a Kano da Jigawa, ya yi kaza, ya yi kaza.
A wannan shekarun,
Da isa gama gwamna, mutane suna cewa da shi ka tsaya sanata, ya ce dan dai hauka, duk waɗanda za su tsaya sanatan ‘'ya'yana ne, sai kuma in je muna rigima tsayawa takara da su? Saboda haka ice ya zama uba a Jigawa. APC kake, Sule ubanka ne a Jigawa. PDP kake, ubanka ne a Jigawa. ADC kake, uba. To haka Aminu Wali yake. Duk mutumin da yake siyasa yau a jihar Kano, ko shi waye, ƙarya yake yi, ya zo ya tarar da Aminu Wali yana yin siyasa. Ba shi da wa kai, ba shi ma da sa'a, sa'annansa duk sun mutu, su Hamisu Musa ne, su Dauda Ɗangalan da sauransu ko. Saboda haka in ka zo kana siyasa, in kana da hankali, ADC kake, sai ka je gurin Aminu Wali ka nemi shawara. "Ranka ya daɗe, ADC nake, ina so in takarar gwamna, me shawara ka? Ka taɓa yin takarar gwamnan nan a da." Sai i baka shawara ta gaskiya. Kaga muna da iyaye a Kano wanda in mun ga abu ba daidai ba za mu kai musu su tsawa. Kuma dan ADC ya yarda da su, dan PDP ya yarda da su, dan ANPP, dan NNPP ya yarda da su. Saboda haka ina nan ina yin PDP, kuma duk wanda ikira ni a PDP ce ice zo mai tafiya ta amana kuma ka taimaka min, na yau kamar na gaya maka, na yi wa Uche Secondus. Amma da aka yi abin da nake ganin ba daidai ba ne, na je ni da shi na same shi, na kai masa takarda, na ce an yi kaza, an yi kaza, ni ina ganin ba daidai ba ne, Mr. Chairman, ka yi haƙuri, na bar aikin nan. Ya yi mun roƙon duniya zauna, na ce no. Saboda haka idan har ta kai jallin da kowa zai neme ni in masa, in dai zan iya, to yanzu ni so nake in zama yaya, ya zamanto in wani ya ɗauko wata wuta da yake nema a kashe masa, ya zo guri na, in ina da iko in kashe masa, zan kashe masa. Abin da yasa ba zan takara ba, ɗan uwa, saboda ta lalace. Yanzu ba za ka iya takara ba sai na farko ko kana da maƙudan kuɗin da ka sata, ko kana da ubangida. Wannan ita ce kawai hanyar da za ka iya yin takara a jam'iyya.
Jam'iyya ma tukuna ta fito da
To amma in dai ubangida ne, ai za a ce kana da iyayen gida ko?
Da ka saurare ni, ina da iyayen gida manya a ƙasar nan, amma sai in tafi gurin iya ni a siyasar da na saba na sani kuma nake so 'yan Najeriya su yi ta, shine irin wadda aka yi a PRP. Ka tafi gurin talaka, 'ya'yan jam'iyya su yadda da kai, kana bacci a ce an tsayar da ɗan uwa na takara saboda mutuntakarsa da kimarsa. Haka aka yi wa Rimi, haka aka yi wa Sabo Bakin Zo, haka aka yi wa Lawan Dambazau, haka aka yi wa Sule Lamido. Suna can suna kamfen
Ba tare da ya zo ya ce shi yake so ba.
Ba su taɓa cewa suna so ba. Kuma kaga wannan, kada mutane su ce ina ta yaba Kwankwaso, kaga wannan shine tsarin da Rabiu ya ɗauka. Cewa mu zauna tukuna mu san mutanen da muke tare da su. Ta bakin Malam Aminu Kano, Halilu Gitso ya taɓa tambayarsa, to yanzu gashi an maka butulci, an maka tawaye, ka naɗa mutane, an yi amfani da wannan yar takardar an ɗauke maka su, ko kuma ana nema a ɗauke maka gwamnati, ya za ka yi ka tantance nan gaba ba za ka samu mutanen da za su ci amanar ka ba? Yace ai duk wannan mun yi, mun tace mutane, mun yadda da su, mun yadda da tafiyarsu da mu, mun yadda da imaninsu da aƙidar mu. To amma ba za ka san kuma yaya ƙarshen mutum zai zama ba. Kamar wannan Abba Gida Gidan, ai duk inda za ka ce Kwankwasa ya tace, ya girgiza, ya jinjina, ya ƙwanƙwasa, ya ɗauko Abba, ai ba wanda zai taɓa zaton Abba zai ci masa amana. Saboda haka a siyasa.
Kai ma kana cikin waɗanda suka yarda cewar Abban cin amanar Kwankwaso yi?
Kwarai kuwa, babba kuwa, wacce ba a taɓa yin irin ta ba a siyasa.
Ikon Allah.
A jihar Kano ko a Najeriya ta Arewa ba a taɓa cin amana a siyasance wadda Abba Gida Gida da 'yan mutanen da suka yi Kwankwaso amana suka yi ci masa amana suka yi masa ba. Kuma Allah zai saka a Rabiu. Kaga bana Rabiu, ina so mutane su sani bana Kwankwasiya, ba zan yi ba, ma na fata na yi. Da can ina cewa har abada ba zan ba. Wani yaya na ikira ni yace a'a, kakkai wa Allah ka zallaha, baka san abin da Allah ya shirya maka ba gobe. Zaka iya fitowa gobe kai Kwankwasiya, za ku iya haɗuwa a jam'iyya ɗaya da shi ka yi shi. Saboda haka ka yi kuskure in ka ce har abada ba za ka yi kaza ba. Ba a faɗan wannan. To na karɓi wannan gyara. Allah kuma na tuba in na saɓe ka, in ne maka kuskure, ban san gaba ba. Amma iyakacin hankali na da basirata da tunanina, ba na jin za mu yi jam'iyya ɗaya da Kwankwaso. Amma gaskiya ce, ko ta waye ka bashi, an ci amanar Rabiu, kuma sai Allah ya saka masa.
Amma sauyin sheƙa ai ba sabon abu bane ba. Ku ne ko kuma in ce sa'o'inka a siyasa suke ta faɗin tarihi na yadda shi kansa a karan kansa ma ya riƙa sauye-sauyen jam'iyya domin biyan buƙatar siyasa. Sai a fassara yanzu motsin Abba Gida Gida a cin amana?
Eh.
Ta yaya?
Yawwa, Allah ya ma albarka. Da haka nake son hira da kai. Duk wanda zai ce wani ya ci amanar wani, kamar inda nace da kai cewa da kai, eh, akwai su. Amma mafi girman cin amana ita ce wadda su Kawu Sumaila, su Abba Gida Gida, su wane ne suka yi wa Rabiu.
Hujja.
Yawwa, idan Abba kawai sunansa Abba Kabiru Yusuf, Allah ya yi masa kuɗi mai yawa, domin Abba bai da kuɗi, aiki ya yi a Reka ya gama. In ka matsa Abba ka ce kawo 200,000 a lokacin da ibar Reka, bai da ita. Ya zo ya bi Rabiu, suna tare da Rabiu kamar yadda yake cewa shekara 40. Inda Abba zai je mazaɓar Gwale, inda yaron nan Baban Gida Dawo Dawo ya tsaya ya ci zaɓe, inda Abba zai koma Gwale a lokacin nan ya tsaya zaɓe shi kaɗai, wallahi tallahi ba zai ci zaɓen ɗan majalisar jiha daga Gwale ba. Ka je Gwale ka tambaya ka ji.
A iya Gwalan ma?
A iya Gwalan ma. Ka rabu da siyasar Kano. Saboda haka Abba aka ɗauke shi aka sa shi gwamna. Lokacin da ya sa shi gwamna a 2019, Hafizu baya so. Yau Hafizu ina tare da Abba. Aminu Dabo baya so. Wani duk waɗanda kake ganin su ne fulogan Rabiu Kwankwaso, ba wanda bai yaƙi wannan tsari da Abba i takarar gwamna ba. Suka ma fita daga jam'iyyar. Dan me Rabi zai tsaye da shi? Bai isa ba, bai iya ba, ba zai iya ba. Duk abin da suke faɗa kenan. Da wayan mu fa mun ji, mu ma sun gaya mana gaba da gaba. Aka zo Kwankwaso dai ice shi nake so i tsaye da shi. Kuma ka sani lokacin da ya tsaye da shi a PDP, zaka iya cewa a PDP ya tsaye da shi, ba Kwankwaso ne ya kafa PDP ba. Lokacin ma da aka kafa PDP muke wannan rigima da nake ga maka, Kwankwaso ma APP yake yi. Sai da iga ba zai ci zaɓe ba, sai ya dawo PDP, ya biyo Hamisu Musa suka dawo PDP ko? Amma PDP ba ta Kwankwasa ba ce, amma ya zo ya tsaye da Abba, Abba ya faɗi. Kamar inda ANPP ba ta Shekarau ba ce, amma ya tsaye da Takai, amma kuma Allah bai Takai zai ci gwamna bai faɗi. Saboda haka in a jam'iyyance kuke, a ƙungiyance kuke, Kwankwaso yi tasiri har ya tsaye da Abba.
Za ka iya cewa a lokacin nan inda Abba ya butulci, za a ce ya yi wa jam'iyya butulci, ya yi wa Rabi'u butulci. Amma yanzu Rabi'u ne ita fi can nesan duniya ya ɗauko jam'iyyar da a lokacin da ake yin ta ba ka da mutum 20 da suke yin NNPP a Kano. 20 a unguwarku, ko a Kibiya, ko a Rano, ko a Kura, ko a Dala, ka ce ga mutane guda 20 talakawa wanda suke yin NNPP a Kano, wallahi tallahi ba zan yi kafara ba, ba za ka iya samun su ba. Rabiu ya ɗauko ta, ita ce jam'iyyarsa, ya raine ta, mutanensa suka bi shi, suka shiga cikin jam'iyyar nan, suka yi wahala da kuɗinsu da kuzarinsu da basirarsu, suka kafa ransa, suka yi duk abin da za su yi. Suka zo suka tsaye da Abba Gida Gida, suka tsaye da Kawu Sumaila, suka tsaye da wane ne Rurin, suka tsaye da wane ne Burum, duka albarkacin Rabiu Kwankwaso. Allah ya amfani da Rabiu Kwankwaso suka ci zaɓe. Abba bai isa i zama gwamna ba a Kano sai da sanadiyar Rabiu, domin Allah baya ɗauko mutum daga sama kawai isa ko da shi ce shine gwamnan ku.
Sai da
Ko dai soja i juyin mulki i turo gwamna, in ɗan siyasa ne, ko kai ka shiga zaɓe ka ci zaɓe sannan ka zama gwamna. Akwai tsari, wannan tsarin da Allah ne ya tsara, ba haka barkatai fa mutane suke ba. In Allah ya kawo tsari, mutane suka tsara kayansu, Allah ya bari, to wannan shine tsarin Allah. To tsarin Allah shine ka shiga jam'iyya, jam'iyya ya zama tana da farin jini, mutane sun zaɓe ka, to shine tsarin da Allah ya bi. Ko sarautar Kano yanzu in ta faɗi, wanda duk za a naɗa sai ya bi tsari. Ba kowa ne zai nema ba, amma akwai waɗanda in za su nema sai sun bi tsari. To tsarin da Abba ya hau ya zama gwamna, da tsarin da Kawu ya hau ya zama sanata, da tsarin da Ririn ya hau a wannan karan ya zama House of, duka tsari ne da Allah ya tsara na cewa dole sai sun hau bayan Kwankwaso. Suna so ba sa so, za su ji haushi, za su zage mu, sai mun faɗi wannan. Ba na Rabiu.
Amma ba taimakon juna suka yi ba dama?
Ba wani me taimakon juna da
Su ma ai suna da nasu jama'ar da suka zo a lokacin.
Ƙarya suke.
Au, ba su da jama'a?
Ƙarya suke, ba su da ita.
To a yankin Kano ta Kudu dai ana jin motsin, in ba ɗan dangwalen su Kawu Sumaila ba, Kwankwasiya fa ba ta taɓa kai labari a wannan yankin ba an ce.
Ba su da ita. Za ka saurare ni, da kenan, da kenan, amma lokacin Kawu, dan Allah ka kasa magana Kawu, dan Allah.
A'a, ai zan ma tambaya akan sa tunda kwanakin baya na ji akwai waɗansu maganganu da suka faru. Na ji yana ambata sunanka kuma yana yi maka martani, da alama mai zafi ne martanin. To ni zan so ba in ɗan yi maka tambaya akan sa, amma dai akan wannan gabar.
Eh, to mu karasa wannan gabar.
Eh, mu karasa wannan gabar.
To.
Sun zo da nasu yan dangwale. Suka yi cuɗe na in cuɗe ka, an ba su dandamalin tsayawa takara, su ma sun zo da magoya bayan su, aka taimaka jam'iyyar ta kai ga nasara.
Eh, kai a ganin ka.
Anya su kaɗai ya kamata a ce an goranta wa in an kalli wannan?
Kai a ganin ka ko fassarar ka kenan, fassarar su kenan. Amma facts are facts, you can't create your own facts.
To.
Tun da Kawu yake a duniya, tun da ya shiga siyasa, Kawu bai taɓa cin zaɓe a matsayin karan kansa ba. Ƙarya ne, bai taɓa yi ba.
Bai taɓa ba?
To gaya min wanne ya ci tun duk fa wannan fa magana ba da Za ka saurare ni?
Lokacin da tarihin suke bayarwa.
Za ka saurare ni. Tun da muke wannan magana fa ta Kawu, tun da ka ce dai sai sau biyu Kawu ya ci zaɓe a duniya. Sau biyu.
Da wanne da wanne?
Ya ci zaɓe 2003, ya ci zaɓe 2007. 2003, kamar yadda na gaya maka, guguwar Buhari ce ta sa duk ɗan ANPP ya ci zaɓe. Malam Ibrahim Shekarau, guguwar Buhari ce Allah ya amfani da ita ya kawo shi. Allah ne ya kawo su, amma amfani Allah ya yi dan shi haka iso Allah a wannan lokaci. A kawo guguwar Buhari a yi ANPP sak, aka zaɓi kowa. A wannan lokaci ko alade aka tsayar a Takai Sumaila ANPP ta tsayar, zai ci zaɓe. Inna rudu da aka yi, kamar inna aka kafa PRP.
Ba dan shi a yankin ana ƙaunarsa ba.
Shi ma ya sani, kamar yadda aka kafa PRP a 1978, Allah ya ji kan mahaifinsa, shi ma ya shiga ya tsaya ya ci zaɓe. Babu wanda aka zaɓa a 2003, tsakani da Allah nake gaya ma, a Kano dai ba wanda aka zaɓa saboda shi. An zaɓi kowa a ANPP saboda Allah ya kawo wata guguwa ta Buhari, mutane sun zaɓe su. Kawu a wannan innan rududin ya shiga ya ci zaɓe na farko. A wannan innan rududin ya shiga ya ci zaɓe na biyu. Tun da ita zaɓe 2003 zuwa 2007, ya sake cin zaɓe 2007 zuwa 2011. 2011 da aka yi zaɓe, Kawu ban sani ba ya tsaya zaɓe bai tsaya zaɓe ba, bai dai ci zaɓe ba. 2019 Kawu ya tsaya zaɓe, daga 2011 sai 2019, 15 aka yi zaɓe ko?
15.
Kawu ya tsaya zaɓe bai tsaya zaɓe ba ban sani ba, amma dai bai ci zaɓe ba. Buhari ne ya bashi special advisor National Assembly.
Ko?
Haka. Ai bayan an yi turka-turka takarar ne an gama.
Ni ba ruwana da turka-turka. Ya ci zaɓe, bai ci zaɓe ba.
A'a, amma dai an yi yan dangwale tun a matakin zaɓen fidda gwani. Bayanai suka nuna alƙalima Kawu ya kaɗa Kabiru Gaya, an je an yi abin da aka yi ne kawai aka juyawa.
To wannan kuma maganar su ce, ba na so in shiga zancen zargi, domin ai idan da tabbas ba a zancen zargi. Tabbas ita ce, waye ya tsaya takarar zaɓen na sanata a wannan lokaci?
Kawu ya tsaya, Kabiru Gaya ya tsaya.
Waye ya ci, aka ce ya ci?
An ce Kabiru Gaya ne ya ci.
To akai a ganin ka ba an ce. To duk siyasar Najeriya, an ji dan masanin Kano, ka ci baka ci bane, haka ta tsarin yake. Saboda haka wanda hukumar zaɓe ta ce ko wanda jam'iyya ta ce ya ci zaɓe, shi ya ci zaɓe. Duk wani gyara da za ka yi, ka bar shi a haka. A 2015 Kawu bai tsaya, ya tsaya zaɓe, bai tsaya zaɓe ba, ban sani ba, amma dai bai ci zaɓe ba. Saboda haka tun da ya shiga inna rududin ANPP a 2003 da 2007 ya ci zaɓe, ba don matsayinsa ba, don albarkacin Allah da ya kawo guguwar ANPP ya ci zaɓe. Bai sake cin zaɓe ba sai da ya taka doron bayan Rabiu. Kuma wannan magana, ko tewa Kawu daɗi ko kar tewa Kawu daɗi, wallahi tallahi ita ce gaskiya.
Amma a yi inkarin cewar yana da 'yan dangwale a yankin Kano ta Kudu.
A'a.
Har a kura garin kafa an ce Kawu ya zama gagara bado.
Eh, ya zama gagara bado, alhamdulillah, masha Allah, ina ta shi munna. Amma dai bai ci zaɓe ba sai da ita ka doron bayan Rabiu. Kuma ya ci amanar Rabiu. Da shi da su Abba Gida Gidan.
Me suka yi na cin amana?
Saboda sun taka doron bayansa, sun koma gurin abokan gabansa, suna so su kai Rabiu ƙasa.
To irin wannan tarihin, tunda tarihi ake yin waiwaye, akwai masana siyasa da tarihinta da suka buga misali cewar shi kansa Rabi'u Kwankwason haka yi wa irin iyayen gidansa irin su Hamisu Musa ɗin nan da ka ambata a baya. Shi ba za a fasara shi a matsayin shi ma cin amana ba?
Ko kaɗai, in ma cin amana ce bata kai level ɗin wannan ba. Zan maka bayanin dalili.
To.
Hakika Hamisu Musa uba ne a gurinmu, Allah ya ji kansa da gafara.
Amin.
Duk wanda ya fito daga Kano ta Kudu ya yi kansila a Kano ta Kudu tun lokacin ana NA ne ko menene?
Native Authority.
Yawwa, sannan ya zo ya yi minista, sannan ya zo ya yi sanata, sannan ina tare da Aminu Kano har Aminu Kano ya mutu. Saboda haka duk wanda yake siyasar PRP ta ko NEPU, NEPU ce ma ta sa saboda tsananin azaba Hamisu Musa ya bar gidansu, ya bar ƙasarsu, ya tafi Ghana ije i zauna saboda masifar NPC, domin lokacin NEPU yake. Saboda haka Hamisu Musa, Allah ya ji kansa, jigo ne. Kuma ya tattaro yara ƙanana waɗanda suke tasowa ya saka su a siyasa, a ciki har da Rabiu. Alhamdulillah, madalla. Su Sa'adu Sule ɗin nan da yi chairman na local government, Allah ya ji kansa na madalla, duk yaran Hamisu Musa ne. Duk wanda yake siyasa a Madobi yanzu yaran Hamisu Musa ne.
Ka yadda da haka?
Na yadda da haka, shi ma Rabiu ya yadda da haka.
To me yasa ya butulce masa?
Me yin butulci? Me yi masa na butulci?
Irin wannan canja guri ɗin da yadda su Kawun da su Abba suka yi ɗin.
A'a.
Irinsa shi ma ya raba gari tsakaninsa da Hamisu Musa.
Lokacin da aka
Kuma lafazi mara daɗi an yi rawaito cewar ya riƙa fita daga bakinsa a kansu.
To Ruwaitowa daban, bari ka ji da kunnen ka tukuna, amma in koma wancan lokacin da aka kafa PDP ba Rabiu. Lokacin da PDP ta zo Kano, da Hamisu Musa da Aminu Wali da Marigayi Abubakar Rimi, su suka zauna a ɗaki suka kafa shugabancin PDP. 'Yan taɓo da 'yan santsi da 'yan NPN. Allah ya sa Rabiu taɓo yake. Aka zo aka tafi, aka tafi, aka tafi zaɓe. Ko? Bayan an tabbatar da shugabanci. Da Nasiru Aliko Koki Rabiu ya ba, domin maslaha suka yi a tsakanin su, kai Rimi kawo shugaba, kai Aminu Wali kawo sakatare, kai Hamisu Musa kawo ko woman leader na ko treasurer, na manta. Aka zo aka haɗa aka kafa shugabancin PDP. Mutanen Rimi suka ce a ba sa son Nasiru, sun fi son yaro matashi. Ya ɗauko Yusuf Baita, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya bashi shugabancin jam'iyya, ko kuma suka bashi. Aka tafi da PDP haka. Yanzu PDP ta waye a Kano a lokacin nan? Akwai wanda zai ce tawa ce?
Haɗaka ce.
Babu mai cewa tawa ce.
Amma akwai iyayenta.
Suna nan a lokacin. Aka zo zaɓen gwamna, za a tsaye da ɗan takarar gwamna. A lokacin nan PDP abinda ta ce, a tafi local government, local government, a je a yi zaɓe. Aka tafi local government, local government, 'yan takara suka fito. Rabiu Kwankwaso ya fito. An Umar Abdullahi Ganduje ya fito daga ɓangaren Santsi. Wane ne, Zimit ne kowa dai, mutan 'yan takara guda huɗu suka fito. Ko Rabiu yana taɓo, Ganduje ina santsi. Rimi Ganduje i goyi baya. 'Yan taɓo suka goyi bayan Rabiu. Allah ya ba Rabiu.
Tsakani da Allah,
Amma dai tarihin yadda kuma ya zo Rabi'in ya zama, ai an yi maganar kutun kutun wajen ƙuri'a da yadda aka yi magudin zaɓe.
Duk ka gani, ni tsayata da kai, ka daina. Ku ne yan jarida yanzu, ku za ku yi kwanskwan kwasa wannan, amma ni a matsayin dattijan yanzu in tsaya ina rihashin din abin da aka ce ya faru bai tabo ba murti ya
A'a, yanzu fa kai maganar sila yadda su kawo suka ci zaɓe sai da suka taka doron bayan Rabi'u. Shi ma a lokacin da aka ce shi ɗin ne ya ci, an rawaito a wannan kujerar da kake, Ibrahim Dan Azumi Gwarza ya zo ya zauna ya faɗi cewar ya ga yadda suka shirya wannan magudin, har Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ɗin ya kai labari a wannan lokaci, aka ce ya kada Ganduje.
To wannan Kaga tsakaninsu da Allah, wannan ba sila bace.
Shi ma ba sila bace ba? Au, ba sila bace?
Wannan ba sila bace, wannan magudi ne. Idan Ibrahim Dan Azumi Gwarzo da malantarsa da iliminsa ya fito ya yi admitting din cewa ya yi ba daidai ba, ya yi rashin gaskiya, to kawai abin da zan iya masa in ce Ubangiji Allah ya yafe masa, domin in ka ci amanan mutane ba abin da za ka yi har ka mutu illa kai ta istighfari, Allah ya
A'a, amma dai ai silar dai ita ce ta kawo kuma
Ai ba sila muke zance ba. Sila shine Rabi'u ya shiga tako. Mai yiwa ne Hamisu Musa ya taimake shi wajen tsayawa. Ni na san Hamisu Musa ya zaga da Rabi'u garin nan har ya je gidan Salisu Buhari.
Kuma wajen tabbatar da maslahar ma ya haƙura Ganduje a barwa Kwankwason saboda waɗannan turka-turkar da aka yi har aka yi wannan magudin. Shi ma duk Sanata Hamisu Musa ya taka rawa wajen murɗawa a tabbatar da To.
Din naji. Abban abin da zaka faɗa a siyasance, abin da PDP record ɗinta zai nuna, an yi zaɓen fidda ɗan takara tsakanin wane da wane da wane da wane, wane ya ci zaɓe. Murɗiya ya yi, kotu, Supreme Court aka je aka tabbatar masa da zaɓensa, bai ma cancanta Wanda dai ya ci zaɓe dai a doka ko ya iya ci zaɓe shi ne zaɓensa.
Wanda ya ci da shi ɗin ne ya ci.
Saboda haka Rabi'u ya ci zaɓe. Kuma ka san a lokacin nan dai duk ɗan santsi dai bai zaɓi Rabi'u ba. Ko?
Haka.
Allah ya zo ya ba Rabi'u gwamna da taimakon kowa da kowa. Wannan a lokacin nan ba Rabi'u aka zaɓa ba, dan bai isa a zaɓe shi ba. Waɗannan mutane su Hamisu Musa, su Rimi, su Aminu Wali, su su aka Kalla aka zaɓe shi.
Su aka kalla aka zaɓe shi. To duk ciki waye bai rabu da shi ba?
Za ka saurare ni? Ai muna zuwa kan wannan magana. Gaggawa ce da kai. Da aka zo Rabi'u ya shiga gwamnati, ina gwamna, aka zo aka turka turkar ɗaukan Ganduje.
A matsayin mataimaki.
Ni Rabi'u, ni da shi inda muke zaune da kai a Amerika, ya ga yadda ma aka yi ɗauki Ganduje. Wannan ba wannan maganar muke yanzu ba. Wallahi tallahi billahi ya gayan. Yace da shi, tashi mu hau sama.
Suka kulle ƙofa su biyu.
Suka kulle ƙofa su biyu, suka yi reaching ɗin agreement ɗin, kuma ya gayan inda suka tattauna da alkawarin da suka yi da matsayin da suka tsara a tsakaninsu. Shi ya sani, Rabi'u ya gayan. Ka gane? Aka zo aka yi zaɓen gwamna a ci. Madalla madalla, PDP ta ci zaɓe, ta ci sanatoci, ta ci House of Reps, ta ci kaza, Rabi'u ya zama gwamna. Ko?
Haka.
Daga nan rigima ta taso tsakanin Rabi'u da Rimi, ita ta fara tasowa. Har Rimi ya fita ya bar PDP. Rabi'u ina nan da Hamisu Musa, aka ce kawo minista, domin a lokacin nan PDP ca take gwamnoni su kawo ministoci. Rabi'u ya zo ice da ni, kaga zan iya bada Hamisu Musa, amma in na bada Hamisu Musa sai a ce saboda ubangidana ne, mun fito daga yanki ɗaya, ni ina gwamna na ɗauki sunan Baba Musa Gwadabe na bayar. Ka san dai Musa Gwadabe ne i minista.
Haka. To amma kuma shi ma a ministan ya saka karke, ba a rawaito cewar har rubuta takarda ya baya son a ci gaba da ministan ba, a cire shi?
Zaka saurare ni, ya naɗa shi dai ko bai naɗa shi ba? Ya bada sunansa ko bai bada sunansa?
Amma dai sun babe daga baya.
Ya bada sunansa?
Ya bayar.
To Rabi'u ya sauke nauyin.
Tarihi ya nuna. To amma kuma a ce ka ya biyo shi yana mai kutun kutun hadda rubuta takardar a cire shi.
Ya bayar.
Duk wannan ba alama ce ta an naɗa zare ba ko kuma ta yi tsami tsakani?
A'a, to amma Musa Gwadabe da Hamisu Musa za su iya ikirarin cewa dole dole saboda mu ne aka zaɓi Rabi'u?
Amma dai sun taka muhimmiyar rawa a matsayin iyayen gidansa.
Rimi ya taka ma muhimmiyar rawa. Rimin da bai so gwamnati.
To kaga ya kamata a ce wannan ta faru a tsakaninsa shi ma, inda ba butulcin ne zai
Yo ba rayuwa ba ce.
Au, to yanzu kaga su ma su kawo ya kamata a ce rayuwa ce kenan.
Ai ba cewa muka yi ba rayuwa ba ce, amma idan Rabi'u ya ci amana ta Hamisu Musa saboda ya guje wa Hamisu Musa ko sun raba gari da Hamisu Musa. Amma dai gudunmawar da Hamisu Musa ya bayar wajen zaman Rabi'u gwamna, irin ta Rimi ya bayar, irin ta Baba Musa ya bayar, irin ta Wada ya bayar, kan ɗaki suka yi suka haɗu suka ɗora Rabi'u. Saboda haka Rabi'u ba wanda zai bugi ƙirjin ice ni ne single Saboda ni aka zaɓi Rabi'u.
Shi kaɗai ba? To amma su kuma waɗannan ɗin duk da ka lissafa, sai aka ce duk ya zo ya sa kafar wando ɗaya da su, duk sai da suka babe.
Ai kaga dan uwa, yanzu shekarunka 50 ko 40 da wani abu, ka shirya wa duniya, wanda kake ganin ba za ku bata da shi ba, shi za ku bata da shi, wanda kake ganin
To kaga ko idan har Alhaji Shehu Yusuf Kure ya fahimci wannan rayuwar da sunnar siyasa yadda take tafiya, bai kamata a ga laifin sa Abba Gida Gida da Sakawa ba zai
A'a, wannan kuma wani shafin ka buɗo. Kana so ka haɗa min lemo da tufa ne.
A'a, ai misalin da ka kawo ne na bada shi a matsayin.
Apples and oranges kake so ka haɗa min.
Na'am.
Na gaya maka PDP ba ta kowa ba ce, ta kowa da kowa ce. NNPP ta Rabi'u ce a Kano.
Kwankwasiya.
Kayansa ne, a aljihunsa take.
Kamfaninsa ce.
Kamfaninsa ne, shi zai ɗauka iya abin da yake so da ita.
Shi kaɗai ne mai yankewa.
Shi kaɗai ne.
Can kuma mutane da yawa ne masu yankewa.
Can kuwa taron dangi ne. Saboda haka idan Rabi'u ya ce ni ne jam'iyya ta ce wannan ɗan uwa Rano zo ka tsaya zaɓe, ka tsaya zaɓe, ko ka zo da mutum 1000 daga Rano ka tsaya zaɓe, Rabi'u ne dai ya baka dawo doron bayan Rabi'u ka taka ka hau. Ka taho da mutum 1000.
So idan yau na bar Rabi'u kuma na yi masa batulci.
Yau in ka bar Rabi'u ba bisa wani dalili ba sai dan buƙatar ka. Sai dan buƙatar ka. To ka ci amanarsa.
To su ma ɗin ai ana ganin ba dan buƙatar su bace, dan buƙatar al'umma ce da kuma lissafin siyasa da makomar sa a siyasa.
Mecece buƙatar al'ummar su?
Sun ce jihar Kano ake kallo. Sun ce Kano first.
Wace Za ka ba minti ɗayan wannan magana?
Na baka.
Abba, na ga mai girma gwamna yana ta faɗa lokacin da ya tashi, lokacin da wasu ƙungiyoyi suka je, ko na malamai ne ko na mata ne, yana cewa tunda suka koma ma abubuwa sun fara canzawa. Yanzu ma an ce za a ware wa Kano tiriliyan 1 ta layin jirgi za a kawo, saboda haka wannan za mu samu arziki. Sannan kuma zancen tsaro, yanzu ba mu da wata matsala, duk sanda muke son taimako za mu ga gwamnati kaza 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 kaza. Ko? To ka ajiye wannan a kwakwalwarka, zan dawo kanta.
To.
Amma kafin Abba ya koma APC, 'yan APC da suke cikinta su suke zayyana mana zankaɗa zankaɗan ayyukan da Tinubu ya yi wa Kano. Saboda haka komawar Abba cikin jam'iyyar APC ko kasancewarsa a cikin jam'iyyar NNPP kai bata hana Tinubu izo wa Kano aiki ba. A gurin 'yan APC fa, wani ɗan majalisar wakilai a Bichi ya fito ya faɗa an saka biliyan 250 wajen layin dogo, an saka biliyan 250 wajen layin gas, an saka biliyan kaza, duk wannan Kano ce, duk wannan kaza da kaza. Suka yi taɓaɓatu, Tinubu ya raya Kano, Tinubu ya mai da Kano Madina, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai Abba Gida Gida ya zo ya ce in ban koma APC ba, Kano ba za ta samu rabo daga gwamnatin tarayya ba. To dan Allah dan Annabi, 'yan APC da 'yan NNPP Abbasiya, ku gaya mana mecece gaskiya. Wancan ayyuka da ɗan majalisar tarayya daga Bichi da shi Kawu Sumailan shi ma da ikoma cewa ina koma ne saboda maslahar mutane na, yanzu za a ware, za a yi noman rani.
Kuma ai an gani a ƙasan ko?
An gina famfuna, an yi waye, an yi waye, duk ya ce Tinubu ya yi musu wannan.
A'a, ya ce ne, ba an gani a ƙasa ba ma.
Za ka saurare ne, ya ce Tinubu zai musu wannan ko ya musu wannan. Ko?
Haka.
To menene hujjar kuma Abba ya koma gurin su?
A dan kogi bai daɗi ba, ai wai da a ƙara samun ƙari.
To idan haka ne, me yasa shi ya balle shi kaɗai ya tafi?
Shiwa.
Shi Abban. Ai ka san dai ba shi ya kawo kansa kujerar ba, Allah ne ya kawo shi da taimakon wani. Kuma wanda yake da taimakon nan nasa ina nan da ransa bai mutu ba.
Amma kuma shi ma wannan ai za a ce ba shi ne kai tsaye ba, tunda al'umma 'yan dangwale su suka yi kaɗa ƙuri'a.
To a nan za a rarrabe da bancin makaho. Yanzu tun da Abba ya koma APC, ka duba ka kasa kunne, kai ɗan jarida ne mashahuri a garin nan. Duk wanda suke murna, suke ɗoki, suke farin ciki, duk 'yan APC ne. Duk 'yan APC ne, sai 'yan Kwankwasiyar da suke da mukamai da suka bi shi saboda mukamansu. Kuma Rabi'u ne yace ku je ku bi shi, dan bai kamata ba, mun yi wahala, mun yi aiki, mun kafa gwamnati, yanzu kuma a ɗauki gwamnatin a kai wa Ganduje, kuma a ɗauki mukamai na siyasa da muka sha wahala a ba 'yan Ganduje. In kuka ɗaga kafa kuka bar gurin, su za a ba. Saboda haka ku daure ku zauna, duk wulakanci da bakin cikin da za ku gani ku zauna.
Da umarninsa suka tafi.
Da umarninsa suka tafi, da izininsa suka tafi. Ni da fahimta ta, kuma shi ma ya faɗa.
To amma waɗanda daman ba Abban suke ba, ai an gari dai sun yi resigning, sun ajiye kujerunsu.
To ai waɗannan daban, amma dai waɗanda suka bi Abba, waɗanda suka ce mu ma mun rabu da Kwankwasiya, mun rabu da Rabiu, to akasarinsu duk masu mukamai ne.
Kujerarsu suka bi.
Kuma ba sa shiga rediyo suna kazallaha, suna yin suna fiffikewa cewa alhamdulillah, kai mun ji daɗi, kai wannan abu alhamdulillah, mun koma gurin Ganduje da Tinubu, kai wannan bala'i, me ake da AMP, me ake da NNPP? Ka taba ganin ɗan Kwankwasiya ya shiga rediyon ka ya zo ya yi wannan?
To amma kuma yadda ake yin tonan silili yanzu, ake ciwa juna mutunci da fito da aibin Kwankwasiyar a baya da yadda ta so ta kasara arzikin jihar Kano.
Eh, to me zaka to me isa in Abban ko kuma in su waɗanda suke wannan tonan silili sun sani, me isa da ba su ba?
Shi duk ba tone-tone ne da A saboda ana tare.
Saboda to menene hujjar da ba za ka faɗi gaskiya ba dan muna tare da kai?
A to kuma a kware wa mutum ya kwance wa kansa da kansa zani a kasuwa?
To yanzu ne suke so su kwance wa jam'iyyar zani a kasuwa saboda sun batta.
To ai sun batta ne ake cewa sun yi butulci, su kuma suke cewa ba butulci suka yi ba, Kano suka duba. In suka tsaya da yin makauniyar biyayya, za a ci gaba da cutar da jihar Kano.
Ka ta wace hanya? Ai shine nake so su gaya mana ta wace hanya.
Ga zargi na barna kala-kala da suke ta fitowa da su a zamanin da suna ana zargin duk jagora ne ringa ba da umarni ana yi.
To zaka saurare ni? Yanzu sai su bincika jagora. Ni ban damu ba idan jagora ko idan Rabi'u ya yi laifi a titsiye shi, a tambaye shi. Ai an taɓa yi masa haka. Ibrahim Shekarau har white paper ya yi masa. Ka san an yi haka?
Haka.
Saboda haka ba laifi ba ne yanzu gwamnatin APC ta Abba da Ganduje su kafa kwamiti a binciki Kwankwaso. A lokacin da Abba yake gwamna, Abba yana baka biliyan 2 duk wata kamar yadda ake zargi. Ga takarda ka sa hannu ka karɓi biliyan 2, dawo da su. A watan March ka karɓi biliyan 2.5, a watan April ka karɓi biliyan 10. Duk ga takarda ka sa hannu, Abba ne yace a baka.
So kake a ce su zo su kafa masa kwamitin bincike?
Idan sun isa su yi, waye ibada kuɗin? Ai ka in dai an baka kuɗi, ai wani ne da ibaka. Ko ku kuɗi suna zubowa daga sama?
Amma dai ai ka ji zargin yadda aka EFCC da kanta ta bankaɗo yadda aka yi zargin cewar protocol na gidan gwamnati ta akawun ɗinsa da an ɗiba kuɗi an je har da alaƙa da 'yan canji aka ɗebi daloli aka canja kuɗin aka kai shi gidan wani a cikin Abuja. To duk wannan ba abubuwa ne da suka fito na zahiri da
To wa ibada kuɗin?
Daga asusun gwamnatin jihar Kano aka fitar.
A asusu ai a zaune yake, wani ne dai zai ce a fitar da kuɗi.
Haka.
Kuɗi ba su da kafa. Yanzu ban san abin da yake aljihunka ba, ba su da kafa, ba su da magana, ba sa kanshi, ba sa wari.
Sai dai a sarrafa su.
In dai zaka ba da kuɗi sai dai ka ba da su. Wani ne dai zai bayar, wani ne dai zai ba da umarni. Wa ya ba da umarni a saka kuɗi biliyan kaza a cikin asusun protocol? Wannan ba protocol ɗin Rabi ba fa. Ba protocol ɗin Rabi ba, ba ADC Rabi ba, ba kowa ɗin Rabi ba, na gwamna ne. Aka fitar da kuɗin, aka je aka canja su, ake zargin an ɗauke su an kai su. To ai kaga ma akwai za a iya trailing ɗin kuɗin.
To ai shine abin da EFCC ɗin ta bankaɗo ɗin.
To me ta ce?
Ai ga rahotanni na duk suna tafi fitowa kan cewa tana ƙasa har yanzu ana ƙara ci gaba da ƙara ma wasu bayanan ma.
To Ubangiji Allah ya sa su binciko.
Ga zargin kuɗaɗen magani na Novomed da aka yi. Duk an yi zargin kanin makon kwasan shine da yake da harƙalla irin wannan da sauransu. To ai dai kaga abubuwa ne da suka fito da su, suka ce in suka ci gaba da makauniyar biyayya irin wannan dai arzikin kanan za a yi ta zararwa ta wasu hanyoyi.
To ni na ga mai girma gwamna ina bayani da bakinsa wallahi cewa wallahi tallahi ba zai bari ba yana kan wannan kujerar a saci taron gwamnati. Za mu yi ƙoƙari mu kare dukiyar gwamnati, ba za mu taɓa
Wannan ai an yi babu sanin sa ne, ai ya ce bai sani ba.
To shikenan, to yanzu ya sani?
Eh, ai daga baya ya sani mana.
To yanzu me yayi?
A to kuma in yayi yanzu ku ce ya kwarewa jagora baya.
A'a, saboda me? Ba rantsuwa da Qur'ani ba?
To yanzu kaga kana goyon bayan sa kenan idan ya tsaya kan gaskiya da yayi waɗannan abubuwa.
A'a, zancen fa da muke zance ne na cewa Abba ya ci amanar Rabi'u, ni na yadda ya ci amanar Rabi'u, wasu ba su yadda ba. Ko?
Su kuma suna cewa ba cin amana bane, kare mutuncin mulkin ne da kuma jihar Kano.
Eh, to sai nake cewa ta wace hanya komawarsa gurin Tinubu da Ganduje ya kare mutuncin Kano? Ta wace hanya? Shi nake so in sani.
To samun ƙarin waɗannan ayyukan da suke faɗa dai duk baka yarda da su ba kai.
A'a, to
Sannan kuma wannan maganar ta ya raba kansa da jagora dan kar ya ci gaba da makauniyar biyayya ana kasara arzikin Kano, shi ma duk baka yarda da shi ba.
Eh.
Na'am.
Abin da ya sa mu koma kan zancen cewa ayyuka, ai na gaya maka. Idan har 'yan APC suna ɓaɓacin cewa tun Abba ina NNPP ɗinsa ina gwamnansa suna yi mana ayyuka na alheri. Ko? Shi kuma Abba ya zo ya ce a'a, zan koma ne saboda babu irin waɗannan ayyuka na alheri sai na koma.
To ɗaya daga cikin su yana faɗin ba daidai ba.
Ɗaya daga cikinsu dai yana faɗan ba gaskiya ba.
Haka.
Dole ɗaya daga cikinsu ba gaskiya yake faɗa ba. To su waye ba sa faɗan gaskiyar? Ku za ku nemo mana.
Yanzu Yanzu makomar jihar Kano a wannan juyin siyasar da aka yi.
Na ɗaya kenan. Yawwa.
Menene hasashen Yusuf Shehu Yusuf Kura?
Ni abin da nake gani a siyasance, mai rabo ka ɗauka za a yi.
Au, babu alamun hasken cewar ga inda nasara take?
A'a, babu.
Na'am.
Ka san dalili? Saboda dama siyasar Kano ba ta ɗaukan ciki ta yi naƙuda ta haihu sai dab da zaɓe.
To.
Saboda haka duk wannan make Ba a san maci tuwo ba.
Ba a ma san mace tuwo ba kenan.
Duk wannan make-maken da ake, kowa ne ma yake yi tukuna ya matsa.
Amma akwai hasashen masana yanayin cewar ga inda ƙarfin inda bakin ya fi karkata.
Duk masanin da zai gaya maka wannan sai dai kawai ya maka shifcin gizo.
Amma a baya baya in mun koma kan maganar Alhaji Shehu Yusuf Kura, in mun koma baya baya kaɗan akan maganar da kai kan wancan tarka-tarka da ta haɗo ku da Kawu Sumaila.
Ku rabu da waɗannan malaman.
Tattaunawar ku muka ji na ji kana magana da bada misali tabarau na Rabi'u Kwankwaso a Sumaila zai iya kayar da Kawu Sumaila.
Yes.
Yanzu wannan hasashe ne, ba hasashe bane na masana yanayi cewar ga inda bakin ya karkata?
A'a, trend ake duba.
To.
Kamar yadda na gaya maka, wallahi tallahi Kawu bai taɓa cin zaɓe a matsayinsa na Kawu ba, zaɓe kuma biyu fa ya ci a duniya.
Amma a nagartarsa a siyasance aya misaltan shi da tabarau na Kwankwaso a ce in aka ajiye.
A'a, Ake cewa kwana ko hularsa ya ajiye za a zaɓe ta, wani ko takalminsa ya ajiye za a zaɓe ta.
Har yanzu dai kana kan bakanka kenan cewar
Aminu Kano ko asuwakinsa ya ajiye a PRP mutane za su zaɓe shi. Ka rabu da wannan duk magana, wannan magana ce na yi don in fito da wani point, amma point ɗin shine Kawu baya cin zaɓe a Sumaila da Takai sai ya taka doron bayan waɗansu, ko Takai ko Rabiu Kwankwaso ko Malam Ibrahim Shekarau ko wani.
Ko guguwar Buhari.
Ko guguwar Buhari. Bai taɓa cin zaɓe on his own. Ice ni na yanzu ɗauki Olusegun Mimiko.
Kuma adadin yawan 'yan dangwalen da yake da su duk baka taɓa gamsuwa cewar yana da su.
Za ka Ai ɗan dangwalo ko da ƙuri'a ɗaya aka kada kai, ai baka ci zaɓe ba. Ai cin zaɓe muke zance.
Ko ma ta wace hanya ne dai in dai aka ce an kada kai zaɓe shi.
Ikon Allah, kowane zaɓe ta kowace hanya.
Amma Najeriya ce fa, Shehu Yusuf Kura, ka san halin da ake ciki.
Za ka saurare ni, a zaɓe a Najeriya kowace hanya ake cinta. Ake cinsa. Babu wanda yake cin zaɓe ta Najeriya ba ta kowace hanyar da kake nufi ba kai. Saboda haka zancen da nake shine idan Kawu ina da 'yan dangwalen miliyan, Rabi'u ina da 'yan dangwalen miliyan da ƙwaya ɗaya, in suka jefa ƙuri'a waye ya ci zaɓe? Ka gane nufi na?
Na.
My point shine, kuma na yi nadamar da Kawu ya shiga imai da murtani akan wannan magana a matsayinsa na distinguished senator of the Federal Republic of Nigeria. Ai sanata a ko'ina tun da aka fara ma tarihin sanata daga lokacin da Romawa suka kafa senators suke zaɓen su suke ba su nauyi, sanata babban mutum ne. Yau a United States Yau a United States in ka ce kai sanata ne, za ka iya tsayar da aikin gwamnatin America kai kaɗai.
Shi yasa ake cewa dattijo.
Saboda haka mutum ne mai tsananin ƙarfi da a siyasa da daraja da kima. To bai kamata Kawu ya zauna ya saka waya a gaba ina zancen matar Shehu Kura ba, ina zancen 'ya'yan Shehu Kura ba, ina zancen Shehu Kura agent ɗin wane ne. To agent ɗinka ne ni Kawu.
Ya ce ai kai ɗan siyasa America ne ko?
Na ji ni ɗan siyasa, a ce an ce ma ni ɗan America ne. Na manta ban toma da passport ɗina na America ba, da na nuna ma. Eh, ni ina da passport ɗin America. Eh, ni ina da passport ɗin Najeriya, ɗan America ne ni. Shugaban Najeriya ɗan Najeriya ne kuma ɗan Gini Conakry ne. Passport biyu ne shi ma da Bola Ahmed Tinubu. Kuma ni na san ministoci da advisors a gwamnatin nan ta Tinubu waɗanda inda nake da passport ɗin America haka suke da passport ɗin America, dan waɗansu ma mun yi aiki da su a Voice of America. Saboda ka riƙe passport ɗin America ba laifi ba ne, gwamnatin Najeriya ce ta yadda za ka iya zama ɗan Isra'ila sannan ka zama ɗan Najeriya.
To amma misalin da ka bayar ne, Alhaji Shehu Yusuf Kura, mutum yana ganin yana da tarin magoya baya da 'yan dangwale. A zo a bada misalin cewar ko tabarau in wani ajiye zai ka da shi.
Eh, to ina ga maka, ka san tsiyan siyasa, in mutum ya ga ana bin sa a baya, yana dan samun an bashi ya wata rijiyar kuɗi cewa kai je kaka kula da kai ne za ka kula, kwamitin ka ne zai kula da sayar da mai zuwa ƙasashen waje, Upstream Petroleum Resources Committee, kana ganin irin waɗannan, ko downstream, ko kai ne chairman na Appropriations Committee, ko kai ne chairman na Budget Committee.
Ai abin kamar
Ka san nan ne ake yin abin da Allah baya so. To idan kana ganin mutane suna binka, mutane suna ansa wayarka, kana biyawa mutum 100, mutum 200 maka, kana saiwa mutane gida, kana ba su motoci, kana yi musu kaza, sai ka ɗauka duk wannan bin da suke maka ƙauna ne. Yayin da abin ya bar hannunka, wanda abin ya faɗa hannunsa, in sun san shi can za su koma gurinsa.
To kamar dai bin da ka bayar da misali an yi wa ga Abba zuwa APC kenan.
Kwarai kuwa, duk wannan ibi Abba zuwa APC saboda abin da yake samu ne da yake riƙe da shi a gwamnatin Abba tana bashi.
To haka shi ma Kawu duk waɗanda suke bin sa yanzu saboda abin da yake bayarwa ne.
Duk wanda yake hakiki cewa akan Kawu yanzu, Kawu da yake ganin mutane suna bin sa saboda yana da matsayi ne, ina da riƙe. Ai
To amma waɗanda suka bi shi kafin ya samu matsayin fa?
Yanzu na gaya maka su waye. Lokacin da Kawu kan shiga zaɓe a 2003, poverty alleviation officer ne Kwankwaso ya bashi yana yi a Sumaila. Kai wata baka san haka ba.
A'a, wai waɗanda suke tare da shi kafin ya ci zaɓen yanzu.
Za ka saurare ni? Ina gaya maka, kafin ya ci zaɓe a 2003, poverty alleviation officer ne a Sumaila.
A'a, ai 2003 ta wuce. Yanzu 2025 da aka kaɗa ƙuri'a.
Eh, 20.
Da 23 da aka kaɗa ƙuri'a. Ya ci zaɓen. Kafin ya ci zaɓen, kaga ai bai da damar da ka faɗa. Amma ya zama yana da tarin magoya baya da suka biyo shi. Su ne suka me ya ba su?
To kafin ya tsaya wannan zaɓen, bai tsaya wani zaɓen ba. Ya ci zaɓe a 2003, an ba shi shugabanci na majalisa. Yana daga cikin mutum bakwai waɗanda duk abin da za a yi a majalisar wakilai ta tarayya a duniya sai an zauna da su an tsara.
Principal officers.
Kuma ina so, ba na so bai waɗannan maganganun, amma kowa ya san albashin ɗan majalisar tarayya, kowa ya san albashin ɗan majalisar jiha, kowa ya san albashin ɗan majalisar dattijai. Kuma duk abin da zaka tattara a duniya ka samu, ɗan majalisar dattijai baya samun albashin miliyan 10 a wata. Ɗan majalisar wakilai baya samun albashin sama da miliyan 7 a wata. A miliyan 7 zaka biya kuɗin hayarka a Abuja, zaka biya kuɗin abincinka, zaka ɗinka riga, zaka kai matanka da 'ya'yanka asibiti, zaka biya su kuɗin makaranta. A ina ka samu kuɗin da ka sai wa mutane 100 mota, ɗan majalisa?
Constituency project ba.
Constituency project naka ne?
A'a, to tunda dama al'umma zai yi wa amfani da su, kaga ai shikenan ko?
Su ne ake ba su kuɗi su zo su gina hanyoyi, su sayi wa mutane mota. Me yasa ba sa cewa wannan fa kuɗin da nake baku na constituency project ne, naku ne? Amma duk wannan aka ba mota cewa ake. Ko kwanan nan speaker ya raba mota a Zazzau, daga Kaduna nake jiya. Ba inda ice wannan constituency project ɗinku ne, ni na baku mota. Idan Yusuf Umar Datti ya bada mota, ya ba. Yanzu ba kwanan nan Hanga ya bada motoci ga shugabannin Kwankwasiya?
Kuma yana goranta musu.
Kuma yace su dawo musu da kayan su ba? Ko to da to me yanzu constituency project yace, in constituency project ne sai aka kai mun ci, tunda constituency project ne. Amma yace a'a, ni na baku. Duk mutumin da zai ɗauki, kuma musulunci ma ya yarda a tambaya a ina ka samu. A ina ka samu kuɗin nan da kake?
Yanzu dai a ra'ayin Alhaji Shehu Yusuf Kura, duk waɗanda suka rabu da Kwankwaso sun yi butulci, sun ci amana.
Sun ci amanarsa, kuma Allah sai ya saka masa. Da can ban karasa da wannan ba. Yanzu na ce wallahi tallahi billahi, cin amana ba ta dogewa, ba ta tabbata, kuma ba ta riba. Saboda haka duk wanda ya ci amanar wani, amanar siyasar Kwankwaso kaci, amanar siyasar Hamisu Musa kaci, amanar siyasar Ganduje kaci, amanar a'a a mai shago ne a ƙofar gidanku kuka yi amana da shi ka ci amanarsa, a'a mai faci ne, a'a mai faskare ne, cin amana komai kankanta ta, komai girmanta, Allah baya barinta sai ya saka.
Kuma kamata dini ta dana ko?
Kuma an ci amanar Kwankwaso. Kamata dini ta dana ban sani ba ko
Kamar yadda ake zargin ya ci.
Eh, ko nafsi ne ko meye ban sani ba. Ko da yake an ce ni ban san meye satu ba, ni ban san meye kaza ba, ban san na da ban sani. Inda kawo ya tambaye ni ma zan hutar da shi in ce magana ta gaskiya ni ban haddace Qur'ani ba. Alhamdulillah, kai kawo Allah ya saka ma ka haddace Qur'ani, muna neman irin ku. Allah Ubangiji ya sa Qur'anin da ka haddace yi maka aiki. Amma a duniya dan uwa, akwai musulmi biliyan 2. A cikin biliyan 2 ɗin nan shine miliyan 2,000 ko?
Haka.
To a cikin miliyan 2,000, a binciken da duk zaka je ka yi ko a Google ko a Chat GPT, zaka ga waɗanda suka haddace Qur'ani ba su fi miliyan 30 ba. A cikin miliyan Ba su kai miliyan 50 ba.
Ba su ma kai miliyan 1000 ɗin.
Mahaddata Qur'ani da ya
Ballantana su kai miliyan 100 ko miliyan 500.
To saboda haka idan sharaɗi ne sai ka haddace Qur'ani ka zama musulmin kirki, da bayan imani da sallah da azumi da zakka sai a ce hadda Qur'ani. Kuma ni na tambayi wani malami, malam dan Allah ka ga gaskiya, ku ne malamai kan magana, a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum nawa ne suka haddace Qur'ani? Yace sai na bincika. Amma dai muhimmin magana ita ce, Allah ji kan Sani Sabulu, ka san shi?
Mawaƙin mu ba?
Na Kano ma. Allah da zuciya yaka aiki in zai yi binciken bayi ne.
Haka.
Haka Sani Sabulu ya ce. Ko? Ya ce, ni abin da nake shi Allah zai bincika ya dube ni da shi. Ice kuma a karatu ko ka yi gum da ɗan ba'ura, in dai zuciyarka ba ta da kyau, ba ka da cikakken imani, ka ci amana, ka damfari mutane, amanar da aka baka ta dukiyarsu ka yi wadaƙa da ita ba hanyar da ta kamata ba, ka sani kuma ka san abin da kake ba daidai ba ne. Domin babbar illar shi ne kuma ba dole ne ka yi ba. Idan sata kake dan ka ci abinci, malamai suka ce ba za a yi maka hukuncin yanke hannu ba. Ka yi ni ka kwana, ka yi ni ka kwana baka ci abinci ba, sai dan uwa rana ya ajiye abincinsa ya tafi zai wanke hannu, kaga kana wuji wuji zaka faɗi, malamai suka ce ɗauki ka ci.
To duk satar da ake a ƙasar nan da rashin gaskiyar da manya suke yi da haɗin baki da ake da 'yan majalisa, duka ba wadda ta kamata a yi, domin dukkaninsu a rubuce gwamnati ta ba su haƙƙinsu da za su ci su sha.
Ba lalura suka shiga da dole sai sun yi wannan ba.
ba lalura suka shiga ba da sai sun sata. Amma a ƙasar nan yanzu sata ta zama ado, mutane ma goyon bayanta suke, masu yin ta ma su ake ɗaukaka darajarsu, a ci ai mutanen kirki ne, wa ya ba da mota, ai ya gyara masallaci, ai ya saiwa wani gida, ai ya yi kaza. Da
Wasu talakawan ma har cewa suke ai gara ɓarawon wai da zai zo ya dan sato i basu da a ce ya je ya ci shi kadai.
To ai jahilcin demokaradiyya ne ai. Ai mutanenmu ba su fahimci mecece demokaradiyya ba. Kuma tsarin da aka kawo na Amerika ba tsari ne da idace da ilimi da wayewa da al'adanmu ba. Saboda haka ne muke ta shiga cikin wannan
Salon mulkin su wato bai dace da mu ba.
Ba kwata-kwata bai dace da mu ba. Kwata-kwata.
A gurguje.
Hanyar jirgi daban, mota daban ne.
Ba mu da wadataccen lokaci, so nake mu koma kan batun jam'iyyar ka ta PDP. Bahaushe yake cewa mai bunu a gindi baya kai gudunmuwar kashe gobara.
Gaskiya ne.
Wai ku ji da matsalar ku ta cikin gida. Gashi da kanka ɗazu ka faɗi adadin shari'o'i da suke cikin jam'iyyar ka na rikice-rikice na shugabanci. Ina kake tunanin za a iya samun mafita da warware waɗannan matsaloli har a ce jam'iyyar PDP ta dawo da numfashi?
Duk wannan ba wani abin damuwa ba ne. A ɗauka PDP ma bata tsaye da ɗan takara ba a wannan zaɓen. To sai me? Jam'iyya ce Wallahi tallahi ina da damuwa, amma sai me?
Ba ka da damuwa a ce jam'iyyar taka ta rushe?
To jam'iyya ce dai tana nan a rijista, INEC bata ce ta rushe ta ba, INEC bata ce ta soke ta ba. Saboda haka kowa ma yake shugabancin ta dai PDP tana nan. That is not the issue. The issue shine yaya za a yi a yi zaɓe na gaskiya. Yau majalisar dattijai ana nan ana ta rigima, ta zartar da zaɓe, ana iya yin hannun dama, ana iya yin hannun hagu, ana iya yin gaba, ana iya yin baya. Mu ba mu san ma yadda za a yi ba. A tsaya a yi zaɓe na gaskiya, mutane su dangwala ƙuri'arsu, a mutane a ƙirga musu ƙuri'arsu, ko shaiɗan ne ya ci a bashi. Wannan ita ce muhimmiyar magana. Ina tabbatar maka da cewa in dai APC ta sake aka yi takarar shugaban ƙasa, wallahi tallahi ba za ta ci zaɓe ba.
Kai!
Wallahi tallahi ba za ta ci zaɓe ba.
A Najeriya gaba ɗaya?
A Najeriya gaba ɗaya.
Me ce hujjar Shehu?
Saboda hujjata shine talakawan Najeriya su suke faɗa.
Cewar
Waɗanda suka kawo Muslim Muslim ticket wanda aka yi amfani da shi aka ci zaɓe a arewa, yau sun dawo sun ce ba su yadda ba, saboda a Muslim Muslim ticket an naɗa babban jami'in gwamnati wanda ya rubuta takarda warka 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 guda 88 yana zargin musulmin Najeriya da aikata mummunan kisan gilla da ƙare dangi ga wani addini a ƙasar nan, wanda ya san ƙarya ne, amma gwamnatin Muslim Muslim ta ɗauke shi ta bashi babban matsayi.
Na shugabancin hukumar zaɓe.
Kai ka faɗa.
Eh, haka aka ce.
Ka gane? Sannan kuma a wannan gwamnatin ce dai, ko kana so ko baka so, aka yi lissafin gunduma gunduman mukamai, aka ce dukkaninsu na Yarbawa ne.
A to wannan kuma sabon abu ne, ana ganin lokacin da Buhari ya yi shi ma duk sai da aka yi wannan kabilancin.
Ministan kuɗi da na Buhari ya naɗa na farko mace ce, Osiyodun, ta yi forgery ɗin NYSC certificate ta gudu.
Adeosun.
Buhari ya naɗa mataimakiyarta. Duk mukaman da Buhari ya naɗa waɗanda suke juya al'amura, akwai mutumin da aka baiwa ma'aikatu uku shi kaɗai.
Fashola.
Kai ka faɗa.
Haka aka ce.
Saboda haka zancen Buhari wai ya zo ya yi wani abu, ai Buhari abin da ma ƙasar arewa shi ba da saninsa ba, dan ni na ɗauka ma yarda da cewa ba da saninsa ba ne, Allah ya ji kansa da gafara. Amma a wannan gwamnatin, gaya mini, ana sayan mai yanzu wai ta yi arha, Dangote ya fito da mai, ana sai da mai 900 ko 880. A lokacin PDP ana sai da shi 87 ko 97. A lokacin PDP kuɗin maka naira 800,000 ne ko 900,000. Yau kuɗin maka miliyan 9 ne. A lokacin PDP kuɗin NEPA ba ka iya, in kana aiki da NEPA tana zuwa maka gida, abin da zaka biya bai wuce dubu naira 800 zuwa 2,000. Yau duk wanda zai sha wuta a sa masa mita sai ya sha wuta 10,000, 15,000. Yau kuɗin karatu ya ƙaru, yau kuɗin rashin lafiya ya ƙaru, babu abin da bai ƙaru ba. Babu wanda rayuwarsa in dai zai faɗa dan Allah wanda rayuwarsa ta ingantu a wannan gwamnati na APC.
To irin wannan yaren shine irin yaren da ake jijjiga jigan jam'iyyar ADC suna yi. Ko Shehu Yusuf Kura cikin su zai koma ne a yaƙi APC?
Mu abin da mai gidanmu ya faɗa, ya ce duk abin da za mu yi domin a kawar da wannan gwamnati za mu yi. ADC harufa ne.
Wanda mai gidan naku kenan, Aminu Wali ko Kasala Lamido?
PDP, Dukkaninsu su biyun.
Duk sun faɗi haka.
Duk sun faɗa haka. Cewa duk abin da za mu yi, whatever it takes, mu tabbatar cewa an kuɓutar da Najeriya, musamman kuma an kuɓutar da Arewa.
Daga wannan hali da take ciki. Saboda haka duk abin da za mu yi, ba ruwanmu da jam'iyya. Ai kafin a yi jam'iyya muke da rai. Kafin PDP ta zo, na gaya maka mun kai matsayin da har ma za mu taimaka mata. Ai PDP bata isa ta kai inda ta kai ba ba da taimakon mutane ba. Saboda haka PDP za ta iya fizzling, amma mutane suna nan. Kuma yanzu buƙatar su ta karu, talaucin su ya karu, rashin zaman lafiyar su ya karu, lalacewar tarbiyyar 'ya'yan su ta karu, rashin gaskiya a gwamnati ya karu. Yanzu kai kake faɗa a gwamnatin Abba Gida Gidan nan an dunkuma rashin gaskiyar da in an ce za a yi bincike kila sai rai ya ɓaci. Me ya kawo wannan? An kawo jam'iyya da cewa ita ce ta Allah, ita ce ta manzon Allah, ita ce mai ƙarfi. To ita ma ta yi wannan, balantana dama jam'iyyar da dama can ake cewa ga ta ga irinta. Saboda haka muhimmiyar magana, talaka ya karkaɗe ƙuri'arsa. Kuma za su fito da kuɗi.
Susuwa.
Ƙazaman kuɗi waɗanda suke so a zaɓe su da ƙarfi ɗin. Ko masu wane ne za su fito da kuɗin waɗanda mutane yanzu suna cikin talauci. Ɗazun nan muke zancen wani ya ba wani 10,000, sai da minti 5 bai magana ba saboda ya daɗe bai taɓa riƙe 10,000 ba. Su kuma waɗannan mutanen suna da biliyan Su suka kwashe masa arziki.
Su suka kwashe arzikinsa.
Ina yawo ina neman 200 da zai hau a daidai.
To in lokacin zaɓe ya zo, su wannan kuɗin za su fito da shi kenan.
Wannan kuɗin za su fito da shi su zo su sayi irin wannan mutumin. To ka tashi kana da 'ya'ya ba su da abinci, sai shugaban jam'iyya na mazaɓa ya aiko maka da ₦5,000 ana saura sati ɗaya zaɓe. Kuma a yanzu haka fa an yi rijista da sunayen mata da BVN namba ɗinsu da waye ɗinsu. APC tana nan tana ta raba kuɗi a yau a ƙauyukan karkara, ana karɓar information data ta mata ta zaɓe, ana rubuta sunansu, ana ba su ƙuri'a, ana ba su kuɗi wai da sunan tallafawa mutane. Kuma ba a ba kowa sai wanda aka tabbatar APC zai zaɓa. A kanan nan ana nan ana yi.
Duk wannan wani salo ne na magudi kenan da aka fara shiryawa.
Yi mana. A to yanzu daga wannan shekarar an ba mace 20,000, wata 2 an sake bata 20,000. Yanzu fa nake maka ga magana, mai gida ne fa da 'ya'yansa biyar, 10,000 ya daɗe bai riƙe ta ba, sai aka ba matarsa 20,000.
To tunda an kakaba wa mutane wannan talaucin, menene mafita ga talaka kenan idan wannan lokacin yayi?
Ya daure yayi abin da 'yan NEPU suka yi, ya daure yayi abin da 'yan PRP suka yi.
Me suka yi?
Naki.
To.
An tambayi Malam Aminu Kano inda wata nasara da kai a rayuwarka ta siyasa mai kai, ice na koya wa talaka, ice naki. Naki zalunci, naki cin amana, naki yaudara, naki zama bawa, naki zama dan amshin shata, naki zama gogan yasa, naki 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 tana da fili da yawa. Kowa ya ɗauki nakin da zai yi ya tsaya a kanta. A baku kuɗi, wannan zuciyarsa ta karye ya karɓa. Amma in ka karɓi kuɗi kai wani abu, to ka shiga alhakin Allah fa. Domin quid pro quo kenan Bature yake faɗa. Zan baka kuɗi ka yi min abin da nake so ko da ba daidai ba ne, kai kuma ka yadda ka karɓa, to wannan tsakaninka da Allah. Amma muhimmiyar magana shine talaucin da aka ratso a wannan gwamnatin na shekara 4, in mutane suka daure suka ƙi karɓar kuɗinsu, suka ƙi mu'amala da su, suka ƙi yarda da abin da suke so su yi, suka fita suka zaɓi mutumin da suke ganin zai taimake su, ai caca ce, lalibe ne. Buhari ba irin abin da ba a yi zato a kansa ba. Allah bai tabbatar da wannan ba. To Buhari ma mutane sun ce bai yi abin da ya yi ba, ballantana wannan. Saboda haka mutane su tsai da hankalinsu, kada wani propaganda, kada wani yaudara, gwamna ya koma, sanata ya koma, waye ya koma. Idan wannan shine alamar nasara, da musulunci bai zo mana ba. Domin duk manya-manyan Maka, kafiran Maka.
Wasan kuma sun bada misalin cewa da Jonathan bai faɗi ba.
Da Jonathan bai faɗi ba. Saboda haka muhimmin magana ita ce, gwamna ka koma da 'yan tsirarin masu bin gwamnatin ka don su ci abinci su karya kashin miya. Ba damuwa. Malam Aminu Kano ya ce a'a, in mun tace, mun tace, mun tace, daga ƙarshe wannan jar takarda za ta iya canja ra'ayin mutum, amma ai kai ba za ka iya sani ba. Abinda Abba Gida Gida ya wa Rabi'u kenan, abinda mutanen da suka bi Abba Gida Gida suka yi wa Rabi'u kenan, kuma sai Allah ya saka masa a siyasance.
A gurguje, a mintin ƙarshe. Menene muhimmin sako da Shehu Yusuf Kura zai rufe mana shirin da
To muhimmin sako shine yan PDP su kwantar da hankalinsu. PDP tana nan. PDP kuma kamar yadda na ce, ko ma me zai faru, PDP za ta tsaye da ɗan takara. PDP za mu tsaya zaɓen sanata, zaɓen gwamna, zaɓen waye, zaɓen waye. Ni a yanzu dai iyakacin tunanina da iyakacin sani na, ba ni da niyyar sake tsayawa zaɓe. Alhamdulillah, duk wanda yake so ya zo ya tsaya zaɓe a PDP, ya zo mu taimake shi ya ci zaɓen gwamna, yi wa mutane ayyukan alheri. Kuma fa ba ca ne Abu bai yi aikin alheri ba.
A gwamnatance Abba, mu a garinmu a Kura dai ba a taɓa yin gwamnatin da ta yi mana alheri irin na Abba Gida Gida ba. Bai ƙarasa wannan aiki ba, har yanzu yana nan. Allah ya sa kada dan na faɗi waɗannan maganganu i fishi ya ƙi ƙarasawa. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, mutanen Kura ba su suka faɗi wannan magana ba. Inda ka ɗauko aikin nan zaka ƙarasa, kai wa Allah, kai wa darajar mahaifanka da kakanninka waliyan nan, ka zo ka ƙarasa mana aikin nan, a sa mana fitila inda ɗan majalisar mu isa fitila, a sa mana famfo inda ɗan majalisar mu isa mana
To yadda sai kai masa fatan ya zarce, kaga in ya zarce shine sai aka
A'a, ba ne masa fatan ya zarce. Eh, in Allah ya da APC dai Abba ba zai ci zaɓe ba. In Allah da albarkacin Annabi da Qur'ani.
Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alkhairi.
Amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Alhaji Shehu Yusuf Kura, guda ne cikin jigajigan siyasa a jam'iyyar PDP a yankin arewacin Najeriya, ko in ce a jihar Kano. Mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Shehu Yusuf Kura, Allah ya mai da kai gidan lafiya.
Amin, na gode dan uwa, kuma Allah ya inganta arziki, Allah ya buɗaɗa wannan al'amari da muka fara.
Amin.
Allah Ubangiji isa, kuma Allah ya ji kan Hajiya, Allah ya gafarta mata.
Amin ya hayya Qayyum. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.